Sunana Muhammad Bello Dabai da zan gabatar da labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce halin da wasu wato ƙasashe suka tsinci kansu sakamakon cire tallafin man fetur izina ce ga 'yan Najeriya. Yayin da yake amsa tambayoyi ga jaridar Bloomberg, shugaban ya ce su kansu manyan ƙasashen duniya da suka cire tallafin yau suna yabawa a yazaki saboda illar da matakin ya haifar masu. Ya ce a shekarar 2021 gwamnatinsa ta ƙaddamar da shirin cire tallafin, amma bayan tuntuɓa mai zurfi daga masu ruwa da tsaki da kuma halin da ake ciki a wannan shekarar ta 2022, ɗaukar matakin cire tallafin man ba zai haifar wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Shugaban ya ce abin da ke gabansu shine bunƙasa hanyoyin samar da tantance wato tataccen man fetur a cikin gida da kuma baiwa 'yan kasuwa damar shiga harkar domin damawa da su wajen kafa manya da ƙananan matatun mai kamar irin su kamfanin Dangote da BUA da Walter Smith. Masu shari kan harkokin siyasa a ƙasar nan na bayyana fargaba kan tasirin da tsarin maslaha wajen fidda 'yan takara a jam'iyyu zai yi wajen naƙasa dimokuraɗiyya. Ko da yake tsarin na maslaha, wato consensus a turance, batu ne da ya shafi masu ruwa da tsaki a jam'iyya, amma waɗansu na ganin hakan na taka rawa wajen daƙile ƙananan 'yan siyasa daga samun damar yin takara. An dai ga yadda tsarin maslahar ya haddasa sauyin shekarar 'yan siyasa a ƙasar nan waɗanda ke ganin ba a musu adalci ba. Ga rahoton wakilinmu Umar Idris Shu'aibu. To sai a mana afuwa, bayan kammaluwar wannan rahoto muna nan tafa da shi. To wasu 'yan kasuwar Kantin Kwari sun koka dangane da yadda wasu daga cikin hukumomin tsaro ke musgunawa masu hulɗa da su, yadda a halin yanzu ma hakan ya sa da dama daga ciki sun ƙauracewa zuwa Kano domin sayen kayayyaki a kasuwar. Ga rahoton Ammar Wakili Shanono.
A wata hira da Premier Radio safiyar nan Talata, shugaban masu gidaje a kasuwar Alhaji Balaraba Tatari ya nuna matuƙar ɓacin rai da takaici dangane da yadda da dama daga cikin masu hulɗa da su a wannan kasuwa suka daina zuwa saboda yadda jami'an tsaro ke matsanta musu da karɓe-karɓe. Ya ce tabbas wannan abu ba ƙaramin illa yayi ba ga tattalin arzikin jihar Kano, musamman idan aka kwatanta da yadda yake a baya.
Ka kalli hukumar ɗamara wacce take kula da zirga-zirgar ababen hawa, ita ma a wannan jiha duk wani bako da yake shigowa siyan kaya wannan ya san menene matsalar wannan hukumar mai ɗamaras. Ka kalli cinikin da muke fama da shi a yanzu. Yanzu fa da a wannan kasuwar muna da bakin duniya ne, amma kashi 98 na bakin da suke zuwa mana wannan ƙasar daga ƙasar Chadi, Kamaru, Benin, Mali, Nijar da sauran ƙasashe su Ghana ba sa shigowa yanzu. Bakinmu na Lafiya, Nasarawa, ina ne ina ne, ka kalla ka gani, kana fita gadar nan ta Na'ibawa, checkpoint na su ma wata hukumar take kula da shige da fice na kayayyaki. Ka kalla ka gani tun daga nan har Kura kana ganin gate ɗinsu. Masu motocin Nasarawa, Lafiya nan suka kawo mana complain, suka gaya mana tare su ake, wata ran a karɓi 2,000 mota. Gate takwas daga nan zuwa Kura, gate takwas. Fita fa mu muke yin kayan, ba siyowa muke ba, mu biyo da su ta ruwa, mu kawo, a kawo kayan kuma a kawo su cikin nan railway, a kawo kayan hannan mu zo mu ɗauka duk a cikin wanne ne ba kan doka ya ba.
Alhaji Balaraba Tatari ya kuma roƙi gwamnatin jihar Kano ta sa baki a wannan al'amari domin ƙarfafa gwiwar 'yan kasuwa masu zuwa ciniki daga jihohi da ma makwabtan ƙasashe, musamman ganin yadda a yanzu kaɗan ne ma ke zuwa daga jihohin Nasarawa, Kogi, Bauchi, Adamawa da Gombe, waɗanda su ma gab suke su daina zuwa sanadiyar wahalar da suke sha a hannun jami'an tsaro.
Muna kira da gwamnati da babban murya, ba za mu ce da kakkausan murya ba kuma ba za mu ce umarni ba, amma muna kiranta da babban murya. Ni ina magana da yawun akalla sama da mutum miliyan 2 nake magana da yawunsu, saboda haka magana ta ba tawa bace ba ni kaɗai, maganar al'umma ce. Gwamnati ta gyara alaƙarta da 'yan kasuwa.
Wannan dai ba shine karan farko da 'yan tireda a Kantin Kwari ke kokawa game da halayyar wasu jami'an tsaro kan baƙi masu zuwa domin ciniki, da hakan ya fara barazana ga harkokin kasuwanci a jihar Kano. Ammar Wakili Shanono, Premier Radio.
To a gaida Ammar Wakili Shanono da wannan rahoto. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, domin halartar taron ƙungiyar ƙasashen renon Ingila karo na 26.
Mai magana da yawun shugaban Femi Adesina ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a safiyar yau. Da na dai aka fara taron na yini 5 tun daga ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda za a karkare a Asabar mai zuwa. Batun inganta dimokuraɗiyya da kare haƙƙin bil'adama da kuma samar da hanyoyin bunƙasa tattalin arziki su ne maudu'in da taron zai mai da hankali a kai. Har ila yau za a tattauna kan matsalar sauyin yanayi da makomar tattalin arzikin ƙasashen su 24 bayan ɓullar da ko kuma illar da annobar corona ta musu. Ana sa ran dawowar shugaba Buhari gida a ranar Lahadi 26 ga watan da muke ciki. Rundunar Operation Haɗin Kai ta ceto ƙarin 'yan mata biyu daga cikin ɗaliban makarantar Chibok da 'yan Boko Haram suka sace. Tun dai a shekarar 2014 ne 'yan Boko Haram ɗin suka yi wa makarantar 'yan matan ta Chibok da mikiya, inda suka yi awon gaba da ɗalibai 276. Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta ceto 'yan matan biyu ne a ƙauyen Gazuwa da ke yankin ƙaramar hukumar Bama a jihar Borno, da suke labarta irin halin da suka kasance a ciki tsawon shekaru 8 ɗin da suka kwashe a hannun 'yan ta'addar. Maryam Dauda da Hauwa Joseph sun ce an aurar da su ne ga kwamandojin mayaƙan, har ma kuma sun haihu. Sun kuma ce tuni sojojin ƙasar nan suka halaka mazajen nasu. Har ila yau 'yan matan sun tabbatar da cewa kawo yanzu akwai ragowar ɗaliban Chibok a hannun 'yan Boko Haram. Hukumar kwana-kwana ta jihar Kano ta alakanta yawaitar rasa rayukan ƙananan yara da matasa ta hanyar fadawa rijiya ko kududdufai da sakacin al'ummar gari. Daga farkon shekarar 2022 zuwa yanzu kaɗai, hukumar ta fitar da rahotannin salwantar rayukan yara sama da 5 sakamakon fadawa rijiya. Ga rahoton Nusaiba Alkasim ta bakin Aisha Ahmad.
Tun farkon wannan shekarar, rahotanni ke bayyana yadda yara da matasa, musamman maza, ke rasa rayukansu bayan fadawa rijiya ko kududdufi ko rafi. A watan Janairun da ya gabata, wani yaro mai shekaru 3, Aliyu Lawan, ya fada wata rijiya a Ɗanbatta, inda daga bisani ya rasa ransa. A dai wannan wata, Umar Sannafi, wani matashin yaro, shi ma ya rasu a Kurna. A watan Maris, wani yaro shi ma ya rasa ransa a garin Ɗanbattan. Haka Mustapha Bashir mai watanni 19 kacal shi ma ya fada rijiya kuma ya rasa ransa. Da take zantawa da wakiliyarmu Nusaiba Alkasim, wata mata da yaranta biyu suka fada rijiya, Marka, ta bayyana mana yadda lamarin ya kasance da ita.
Ba amma san ta faɗa ba sai da ɗanta ɗan shekara 3 ya zo iya neman ta, iya ce mama mama, sai ya koma je dinga kira Sa'ada, ban ga mama ba, mama tana ina? Ta ce tana nan a kwance a ɗaki. Ta ce yanzu na ta dawo daga asibiti. Ya ce ni ban ganta ba, sai ya koma da gudu, sai ya kuma komowa ce ni fa ban ganta ba. Tana zuwa ya zo ta tattar da ba, sai ta leƙa ban ɗaki bata ganta ba. Tana zuwa ta tambayi yan ƙofar gida, dan Allah Amina ta fito? Suka ce a'a bata fito ba. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To shikenan, Amina ta faɗa a rijiya. Ai kafin a ce ma an fito da ita mutane sun cika, amma ina ba same ta da rai ba.
Da yake min ƙarin haske, kakakin hukumar kashe gobara a nan Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya ɗora laifin yawan faɗawa rijiya da wasu matasan ke yi da ƙoƙarin sanyaya jikinsu duba da zafin da ake ciki a nan Kano da kuma sakacin al'ummar gari.
Za ga makasudin zuwansu shine da yin wanka. Kusan shine babban abin da ya fi jawo asarar rayuka a cikin wannan shekarar, kuma ba wani abu ne ya kawo haka, lokacin zafin nan da muke shirin bankwana da shi mu shiga damana, shi ya kawo yara suke kusantar kududdufai don yin wanka. An nemi yaro ba a gan shi ba, daga baya sai ka ji an ce da shi da wasu ka fita, daga bincike kuma sai a ji cewar ai sun je kududdufi amma shi ya fada bai dago ba, shauran yaran sun dawo gida kuma sun yi shiru ba su faɗa ba.
Saminu Yusuf Abdullahi ya buƙaci iyaye, musamman mata, da su zama masu lura da inda yaran suke tafiya don gujewa fadawa cikin irin wannan ibtila'i.
Su duba girman Allah, su dubi kuma rayuwar ƙananan yara. Idan ka hana ɗan wani fadawa a cikin kududdufi ko kuma ka kore shi daidai lokacin da ya kamata, kai naka ka taimakawa. Saboda haka a daure a rinka kulawa da yara, ina yaron ka ya tafi, idan ya ɗauki lokaci baka gan shi ba, ka yi ƙoƙarin neman sa yana ina. Dan wani lokaci za ga yaro ya fita awa 1, awa 2, iyaye ba san a ina yake ba, zuwa awa 3 yaro baya gida ba a neme shi ba. To don haka jan hankalin mu gare su, kada uwa ta bar yaro ya ɗauki dogon lokaci ba ta ga motsinsa ba.
Hukumar ta kuma buƙaci al'umma su dinga hanzarta miƙa rahoto gare ta da zarar wani lamari ya faru domin kai agajin gaggawa a kan lokaci. A madadin Nusaiba Alkasim, Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.
To sai a gaida Nusaiba Alkasim ɗin da kuma Aisha Ahmad.
Muna kawo labaran ranar ne daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Za ku iya sauraron mu ko ina a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet, wato premierradio.ng. Muhammad Bello da bai ke gabatar da labaran na wannan lokaci. Hukumar nan da ke yaƙi da fataucin bil'adama da bautar da ƙananan yara ta NAPTIP ta yi kira ga mahukunta kan samar da tsatsauran hukunci ga waɗanda ake kamawa da laifin safarar mutane. Shugabarta Dr. Fatima Waziri Azi ce ta yi wannan kira yayin wani taron masu ruwa da tsaki a Abuja. Ta ce matuƙar ana muradin kawo ƙarshen matsalar, wajibi ne a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Mai magana da yawun hukumar ta NAPTIP shiyar Kano, Aliyu Abba Kalli, ya bayyana wa Premier Radio cewar hukumar ta samar da runduna ta musamman domin daƙile fataucin al'umma a jihar nan.
Da ofis ɗaya gare mu wanda muke kula da jihohi guda biyar: jihar Kano, Katsina, Bauchi da jihar Jigawa da Kaduna. To amma yanzu cikin ƙoƙari na daƙile wannan matsala an ƙara buɗe ofisoshi guda biyu, wanda yanzu muna da ofisoshi guda uku a wannan shiya. Nan mataki na biyu, akwai abin da ake ce ma Human Trafficking Task Force, wato wani ayyuka ne wanda muke na sauran jami'ai da hukumar 'yan sanda da SSS da sojoji da immigration da civil defense da sarakuna da dagatai da masu unguwanni, wanda duk an yi wannan inauguration na wannan task force ɗin a jihohin nan guda biyar wanda suke ƙarƙashin kulawa hukumar NAPTIP da kuma gwamnatocin jiha.
To Abba Kalli ya kuma ce a halin yanzu sun gabatar da dubban al'umma gaban kotu domin fuskantar hukunci bisa aikata wannan laifi, cikinsu har da 'yan ƙasashen waje.
Duk wanda suka gabatar da wa'annan laifuffuka muna ƙoƙarin gabatar da su a gaban kotu domin su a hukunta su, wanda yanzu mutane da yawa mun ɗaure su suna gidan jarin a nan jihar Kano da sauran. Kuma abun ma da zai ba da mamaki, a wannan shekarar mun ɗaura har 'yan ƙasashen waje. Akwai ɗan ƙasar Ghana, akwai 'yan ƙasar Kamaru wanda suka ƙure suna nan zanne cikin garin Kano suna fitar da yaranmu nan zuwa ƙasashen Turai. Kundin tsarin mulki na ƙasa shi ya ba wannan hukuma dama ta NAPTIP cewa duk wanda ya taimaka aka yi fataucin wani, to hukuncin shekara 5 ne, wanda shine mafi ƙanƙanci wanda ya fara, kuma babu tara. Sannan kuma wanda ya fatauci ya azabtar da wani ko kuma aka ci zarafin mace ko yaro, hukunci yana kama har ɗaurin rai da rai.
Aliyu Abba Kalli kenan, mai magana da yawun hukumar NAPTIP shiyar jihar Kano. Idan muka leƙa jihar Kaduna, can kuma batu ne na tsaro, inda yake ci gaba da zama tarnaƙi duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi wajen shawo kan lamarin. A jihar ta Kaduna, al'ummar garin Nagoyi da ke ƙaramar hukumar Zaria sun yunkura wajen samarwa da yankinsu tsaro domin kawar da ɓata garin. To kai a wannan tsari ke kasancewa? Ga rahoton wakilinmu Hassan Mamman, wato Hassan Mamman Lagos, daga can Kaduna.
Ganin yadda tsaro ya fara ƙanshin ɗan goma a jihar na Kaduna, duk da ƙoƙarin da gwamnatin jihar ke yi wajen daƙile matsalar na garkuwa da mutane, fashi da makami da kuma ɓarayin shanu. Ganin haka ya sa dattawan garin Nagoyi Zaria suka tashi haikan domin ɗaukar matakin da ya dace ta wajen samun jami'an tsaro da za su dinga lura da wannan yanki nasu. Alhaji Sani Yusuf, garkuwan Barwan Yamman Zazzau kuma maji daɗin Nagoyi, ya yi min ƙarin haske a game da batun na tsaro a yankin nasu.
To gaskiya jami'an 'yan sanda suna ƙoƙari, cikin dare sukan shigo su yi bakin yin su daga ko ina inda muka kira za a zo a yi mana gudunmuwa. To waɗannan mutane da suka shigo domin su taya mu, kuma muka gayyato su domin su zo su taya 'yan sanda, su taya mu a kwatan kai. To wannan gaskiya wani abu ne da duniyan Najeriya da duniyan Kaduna State da duniyan Zaria da duniyan Nagoyi za a san cewa ba muna zaune kara zuba ba ne. Shugabanni da sarakunan Nagoyi da dattawan Nagoyi ba ana zaune kara zuba ba ne, muna yin bakin ƙoƙarinmu lillahi wa rasuli.
Da yake shaida ma Premier Radio irin matakin da suka ɗauka domin tunkarar kowace irin ƙalubale, Janar Kwamanda na JTF Zaria da kewaye, Abubakar Ibrahim, cewa ya yi.
Nagoyi babban waje ne. Da farko ya fara kaɗan kaɗan, amma ya samu development da sauri na ya cika. Yanzu ma in zaka samu fili a Nagoyi baka samu a kusa ba, sai dai can ciki. So can cikin an fi yin barna, tunda a yanzu zaka ga kamar mata an ta fita gidanta, sai ga an zo gidan an kwashe kaya, irin wannan makamantan haka. To ta yaya za mu yi maganin wannan abu? Sai mun ga dole sai mun ba da gudunmuwan mu, mun shigo ciki mu NJTF da ke Zaria da kewaye, mu haɗu da 'yan Nagoyin domin mu aiki mu taimaki al'umma da kuma jihar mu baki ɗaya.
Al'ummar jihar Kaduna dai na fatan ganin sun sami sukunin yin bacci lami lafiya in har aka sami nasarar fatattakar 'yan ta'adda da ke zama barazana a jihar. Hassan Mamman Lagos, Premier Radio.
Daga Kaduna.
To daga batun yunkurin inganta harkokin tsaro a jihar Kaduna, bar mu zo ga na siyasa. Inda hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi watsi da batutuwan da wasu 'yan takarar shugaban ƙasa ke yi cewa sun bayar da sunayen mataimakansu ne a matsayin na riƙo. Ɗaya daga cikin kwamishinonin hukumar, Festus Okoye, ya ce babu wani batun ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na riƙo a kundin tsarin mulki. Dangane da hakan ne Premier Radio ta tuntuɓi Barista Dalhatu Daneji, wani lauya masani, wato masanin doka da kundin tsarin mulki, wanda ya ce wato wannan tsari baya da tushe a kundin tsarin mulki da kuma dokar zaɓe. A ɓangaren sa, Farfesa Kamilu Sani Fagge da ke Jami'ar Bayero a nan Kano ya ce bin doka da oda shine abin da ya kamaci jam'iyyu da shugabannin da ke jagorancinsu.
Kawai dai wannan nema ne a shari'a, mutane suna neman yadda za su samu wata kafa inda za su samu lagon shari'a. Amma a gaskiya an yi doka, kamata yi kowaye ma ya bi dokar, ba kawai ya yi ƙoƙarin samo lagon ta ba inda zai fita. Domin ai akwai isasshen lokaci na kowace jam'iyya ta yi zaɓenta na cikin gida, ta yi shirye-shirye da har kafin wa'adi. Ba kawai tashi suka yi suka ga an ce gobe ku yi kaza ba. An ba da lokaci wanda kuma kamata yi jagorori, shugabanni su ne su nuna ma su ne akan gaba wajen bin doka da oda.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan na Jami'ar Bayero da ke nan Kano. To dangane da wannan batu, wakilinmu Ahmad Adamu Ya'u ya rawaito mana cewa waɗansu da dama a cikin al'umma na fatan ganin 'yan takarar shugaban ƙasar sun tafi tare da waɗanda suka zaɓo a matsayin mataimakansu. Har yanzu dai kan batun da ya shafi siyasar ne sakamakon karatowar babban zaɓe na 2023. Inda masu sharhi kan harkokin siyasa a ƙasar nan ke bayyana fargaba kan tasirin da tsarin maslaha wajen fidda 'yan takara a jam'iyyu zai yi wajen naƙasa dimokuraɗiyya. Ko da yake tsarin na maslaha, wato consensus a turance, batu ne da ya shafi masu ruwa da tsakin jam'iyya. Amma waɗansu na ganin hakan na taka rawa wajen daƙile ƙananan 'yan siyasa daga samun damar yin takara. An dai ga yadda tsarin maslahar ya haddasa sauyin shekarar 'yan siyasa da dama a ƙasar nan waɗanda ke ganin ba a musu adalci ba. Game da wannan batu, Umar Idris Shu'aibu ya duba, ga kuma rahotonsa.
Jam'iyyun siyasa a ƙasar nan sun jima akan wannan tsari na maslaha da ake kira consensus, da nufin ɗinke baraka a cikin gida wajen kaiwa ga nasara a zaɓe. A fili take ƙarara yadda wannan jam'iyyu suka yi amfani da wannan tsari a zaɓukan fidda gwani na baya-bayan nan. Sai dai ana ganin naƙasin da hakan ka iya haifarwa ɓangaren sauran 'yan takara da aka danne da sauran magoya bayan su shi ma wani babban ƙalubale ne. Ba wai a matakin ƙasa ba, haka ma abin yake a jihohi, inda ba a baiwa 'yan jam'iyya masu muradin yin takara damar da ta kamace su ba don gwada tasu nasarar. Umar Hamisu Kofar Na Isa, wanda ke zaman babban shugaban ƙungiyar nan da ke rajin dimokuraɗiyya da inganta rayuwar bil'adama ta SETSAC, ya ce tsarin ka iya baiwa dimokuraɗiyya cikas.
Alfanun mulkin dimokuraɗiyya tsari ne wanda ya hana kama karya, ta yadda kowa yana da damar da zai fito a dama da shi, ya tsaya takara, a zaɓe shi. Babban ƙalubalen da yake ƙara haifar da rashin adalci da kuma koma baya na mulkin dimokuraɗiyya a wannan lokaci a ƙasar Najeriya bai wuce yadda jigajigai a cikin jam'iyyu da kuma masu riƙe da mukamai na gwamnati suke yin kama karya wajen zaɓar, musamman a zaɓukan fidda gwani na cikin jam'iyyu, inda ake fitowa da matakai ko kuma tsare-tsare daban-daban, musamman yadda ake zuwa tsarin nan na maslaha, wato consensus, wanda za a zo a yi consensus nan ba tare da an duba makomar waɗanda suka yi hidima ga jam'iyya ko kuma waɗanda suka tsaya takarkaru daban-daban ba, inda ake kawo 'yan lele, walau 'yan lelen gwamna ko 'yan lelen 'yan majalisu, wasu masu uwa a gindin murhu.
Kofar Na Isa kuma ƙara da cewa naƙasin da hakan ke haifarwa ba zai misaltu ba, wanda ya fi kamata a bar 'yan jam'iyya su ba da tasu gudunmawa don ci gaban ƙasa.
Wannan tsari na maslaha ya babbayar da ƙura. Wasu da dama a cikin 'yan takarkarin da ake buƙata ake cewa a maslaha sukan zama cewa ba su da tsuntsu, ba su da tarko. Shi yasa irin wani abin da yake dumama yanayin siyasar yakan kawo rabuwar kai a cikin jam'iyyu, yake haifar da antifati, wasu a ƙarshe ma su fice su bar jam'iyya, wanda ga misalce misalce na irin wannan tsarukan tsare-tsare da aka bi, wanda kan misali jam'iyyar APC ya ta rasa magoya baya musamman a kamar nan jihar Kano da sauran sassa na Najeriya.
Wani da ya takarar gwamna a jam'iyyar PRP a nan Kano, Pharmacist Gali Sule, ya bayyana Premier Radio cewar Shakka babu wannan ta'ada na kawo koma baya a tsarin siyasun ƙasar nan.
Idan aka samu an tadda wani ɗan lele a cikin takara, to wannan gaskiya yana ba da matsala ƙwarai da gaske a ga ita kanta jam'iyya da su 'yan takarkaru da kuma su kansu magoya baya cikin wannan harka da ake yi ta harkar siyasa. Saboda haka za a ga cewa wasu za ga cewa ba a yi musu daidai ba, saboda idan aka samu cewa wasu sun janye wa wani, to wannan yana ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan takarkaru, kuma yana da ƙarfafa ita kanta jam'iyyar siyasar da suke ciki.
Idan za a iya tunawa, wannan ta'ada ta yarda da wani ɓangare tare da wofintar da wani ɓangare ga tsakanin jam'iyyu a irin wannan lokaci na karatuwar zaɓuka. Umar Idris Shu'aibu, Premier Radio.
To a gaida Umar Idris Shu'aibu da wannan rahoto. Da kuma batun wato zaɓen 'yan takarar ne za mu tsallaka ƙetare, inda akalla mutane 155 suka rasa rayukansu yayin da sama da 200 suka samu rauni sakamakon wata girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske da ta auku a Afghanistan cikin daren jiya kenan. Ana fargabar adadin mamatan ya karu ganin irin girman barnar da ibtila'in ya haifar a yankin wato Paktika da ke kusa da iyakar Pakistan. Ma'aikatar tunkarar aukuwar bala'o'i ta Afghanistan ta ce an samu mafi asarar rayukan ne a lardin na Paktika, inda a nan kawai mutane 100 suka mutu. Wasu hotuna da aka watsa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda girgizar ƙasar ta yi rugurugu da gidajen al'umma. Girgizar dai na ɗauke da ƙarfin maki 6.1 kamar yadda masana daga Amurka suka bayyana. Da kuma batun na girgizar ƙasa a ƙasar Afghanistan muka zo ga ƙarshen shirin, wanda tun a farko ku da cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai halarci taron ƙasashen rainon Ingila a ƙasar Rwanda. Yayin da rundunar sojin ƙasar nan ta ceto 'yan matan Chibok biyu da 'yan Boko Haram suka sace tun a shekarar 2014. To a madadin Shehu Usman Salihu da ya haɗa min sauti da sauran abokan aiki da suka tallafa da zuwan shirin, sunana Muhammad Bello da bai ke cewa sai an jima daga nan Premier Radio.
Masu saurare, kunnen ku nawa, to ku ƙara wasu ku sha labari.